Ɗaya daga cikin malaman Izala ya soki malaman Izala musamman akan yadda ake yawan sakin baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan malami a huɗubarsa ta ranar Juma'a ya bayyana cewa ya kamata mutane su san darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai kamata duk wata magana da aka ɗauko a jingina ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ko kuma a dinga munana kalamai wajen waɗanda ake yi wa raddi ga abin da suka kawo na hadisi da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun da farko dai wannan malami ya ga beken Malam Lawan Triumph ɗin a irin karatunsa da irin kausasa harshe da yake yi da kuma irin bayar da misalai da yake yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Inda ko a kwanakin baya ma an zargi Malam Lawan Triumph ɗin da jinginawa Annabi sallallahu alaihi wasallama kalmar ƙazanta, inda ya ce ana cire masa kwarkwata. Sai a wannan lokaci malamin ya fito ya nuna wa 'yan izalar da kuma mabiyansu cewa ya kamata a san darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Kuma wajibi ne mu ringa girmama shi. Kuskure ne, kuskure ne kana cikin Ahlus sunna ka zo kana magana akan ɗariƙa, ka ce ko Inyasi ko Tijjani, kuma ka ce ko manzan Allah sai salama. Domin a matsayin ka na ɗan izala baka yadda da Inyasi ba, baka yadda da Tijjani ba, me yasa mutanen da baka yadda da su ba ka jero manzan Allah a cikin su? Manzan Allah ba sa'an ka ba ne. Manzan Allah ba a wasa da shi. Allah ya yi alƙawarin in ka taba shi, wallahi sai ya kare shi. Ya faɗa ce wallahu ya'simuka minan nas. Ya faɗa ce inna kafainakal mustahzi'in. Duk wani mai manzan Allah izgilanci ma, Allah ya ce mu za mu yi maganin sa. Kai, manzan Allah saboda kimar sa fa Allah rantsuwa yake da rayuwarsa. Yace la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahu. Yace na rantse da rayuwarka ya ma'aikin Allah, su ɗin suna cikin magagen su ne suna dimuwa. Haka Allah yake girmama shi. Da aka je yaƙin Tabuka, wasu munafikai suka zo suka ba munafikai, suka ba manzon Allah uzuri, ya yadda. Da Allah zai ce mai me yasa ka yadda, sai da ya gabatar da wata kalma dan kar annabi ya ji a ransa laifi wa Allah, sai ya ce afallahu anka lima azinta lahum. Karka damu ya bakin Allah, tun da can Allah ya ma afwa, amma me yasa kai musu izini? Dan kar ya ji cewa akwai damuwa a tare shi. Haka Allah yake lallashin sa, haka Allah yake kulawa da shi. In ka taba shi, wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. To da haka haƙƙin Annabi sallallahu alaihi ne mu taimake shi wajen wannan da'awar, sannan mu girmama shi sallallahu alaihi wasallam.